Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 28. Kaisa bata ankara ba, sai gani ta yi sun yi layin gidansa Ashraf. Har yanzu bata gama gane anguwannin Abuja ba. Do Khalifa yana yi mata bayani idan suna tafiya, amma har yanzu bata gane ba. Wani wajen idan sun je ma sai ta ga kamar sun bar irin wajen a baya, like unguwannin suna mata kama. Unlike Jos da ta san kusan duk wani lungu da sako na garin. "Sir Ashraf, ya ka kawo ni nan tunda baki san abin da zan ba wa Dad ba? I brought you to him. Dama I notice ya damu da ke sosai and I don't know why." Sai yanzu ta tuna ma Abba ya ce mata Dad na neman ta kuma bata samu ta je ba. Aikin da suka sha a weekend ɗin nan yasa ta manta da maganar. Bata yi musu ba, ta yi shiru ta bi shi a baya. Ko a tafiya zaka gane huge bambanci a yanayin su. Ashraf dogon mutum ne, yana tafiya da wani style na kwalisa. Ita kuma yar firit a bayansa tana tafiya kamar za a zo a sace ta. Hakan ya tuna mata da Nura, sai dai shi ba shi da kwalisar Ashraf. Sai da ya iso entrance ya juyo ya ce, "Peanut, hurry up now." Ta tura masa baki ta ci gaba da tafiya a hankali har ta iso, har zai rankwashe ta ta ja baya da sauri. Babu kowa a falon, bata zauna ba, ta tsaya tsaye tana sake nazartan kyan falon. Ashraf ya wuce wajen su Dad ya bar ta tsaye. Tana tsaye har kusan minti 5 sai ga Ashraf ya turo Dad akan kekensa. "Dad, I told you kidnapping ɗinta na yi don ta zo ta gaishe ka." Kaisa ta risina ta gaishe da Dad. "Zainab, zauna abinki." Ta zauna ta fara masa ya jiki, ya ce alhamdulillahi. Ya tambaye ta ya nata jikin, ta ce ta warke. Ashraf barin su yayi ya haura sama don ya je ya canja. Ya lura gaba ɗaya lokaci guda yanayin Dad ya canja zuwa fara'a da ya ga Kaisa. Dad bai taɓa son abokanansa ba, shi yasa ma ba sa zuwa gidan sai dai idan Dad baya nan. Amma ya lura kamar wannan Peanut ɗin Dad yana son ta. Dole ya so ta mana tunda shi village people yake so. He can't wait Dad ya sake masa komai ya koma Kano ya ci gaba da rayuwarsa while shi yana zaune a nan cikin rayuwarsa mai daɗi marar takuri. Tunda jikin Dad ya warware, zuwa gobe ko jibi Laraba idan ya je meeting zai fito masa da fiskar Tahir da yake ɓoye wa mutane. Ko Umar bai gaya wa ba, shi da Mom suka san abin. Lokacin da ya sauko, Mom ma ta fito falo. Dad da Peanut suna ta hira kamar sun jima da sanin juna. Ashraf ya kira Jamila ya ce ta kawo masa abinci. Ya zauna a dining yana ci. Can kuma ya tuna ai Peanut ma bata ci abinci ba. Kamar an tsikare shi ya miƙe ya ɗau plate ɗinsa da aka zuba masa fried rice da ya ji hanta da veggies da kuma coleslaw da chicken a gefe. Ya dawo falo ya miƙa wa Kaisa. Kaisa ta bi shi da kallo. A gaban su Dad za ta karɓi abinci a hannunsa? "Karɓa mana, na san ba karɓa mana, na san baki ci abinci ba. Habibi, ka kai ta dining ta ci, za ta fi sakewa." "Mommy, na koshi," Kaisa ta faɗa cike da kunya. Dad ya ce, "Zainab, bishi ki je ki ci abinci." Ta miƙe cike da kunyan Dad ta bi Ashraf a baya. Abinci kaɗan ta ɗiba, bata ma saka naman kazan ba, ta fara ci a hankali. Ita bata gane wannan haba-haban da Ashraf yake a kanta ba. Ko a ofis tana ganin yadda ma'aikata mata ke yankwane masa, shi kuma yana basar da su. Amma ita sai ya dinga shishige mata. Ta yi saurin kuɓar kanta da cewa saboda ke ba spec ɗinsa ba ce kamar yadda yake faɗa miki. Ta tuno farkon haɗuwarsu da ya kira ta da wrong package. "Village girl, ana cin abinci ba nama ne?" Ya ɗauko ƙaton cinya ya ajiye mata akan abinci. Ya sake ɗauko wings ɗin ya saka mata. Shi ya fara cinye abincin ya miƙe daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Ya wuce ya barta a dining ɗin tana cin abinci ita ɗaya. Kar a ce ta yi sauri, sai ta dinga cin abincin a hankali. An gaskiya girkin ya yi daɗi sosai. Naman ma duka biyun da Ashraf ya sa mata ta cinye don ga wasu nan a ajiye. Lokacin da ta gama cin abincin sai ta dawo falo sai kuma ta samu lokacin da ta gama cin abincin sai ta dawo falo ta samu sun yi bako. Kamar ta taɓa ganin mutumin ranar da suka zo birthday ɗin Dad. Ashe Ashraf fita yi daga gidan bata sani ba. Ta zauna tana rarraba idanu saboda hankalin Dad ya koma kan bakon da ya zo. Can Dad ya lura a takure take ya ce, "Umar, zo ka kai min 'yata gida tunda wancan ayawan ya fita." Ya kalli Mom ya ce, "Ko za ki kawo mata abin da za ta sha ruwa a hanya?" Mom ta miƙe ta shiga ciki. Da ta fito sai ta miƙa wa Kaisa kuɗi. Kaisa ta fara fulaku wai su bar shi. Dad ya ce, "Uba yana yi wa 'yarsa kyauta ta ƙi ne?" Kaisa ta karɓa ta yi wa Dad godiya, sannan ta kalli Mom ta mata godiya. Yanayin fuskar Mom ya nuna kamar ba ta son kyautar ko kuma dai Kaisar ce ba ta so. Umar ya tashi ya musu sallama ta bi bayan shi suka fita. A mota ya tambaye ta me alakar ta da Dad, ta gaya masa ta inda suka haɗu don technically ba su da haɗi na jini. "So a ƙarƙashin Ashraf kike aiki?" Ta ce masa eh. Hope yanzu ya mai da hankali kan aiki don Ashraf ɗan iska ne. Bata gane me yake nufi ba, ta ce masa yana aiki. "Zainab sunanki ko?" Ya ɗan kalle ta, ta gyaɗa masa kai.
Shi fa Alhaji mutum ne mai sauƙin kai, in dai ka shiga jikinsa sai ka samu alkhairi. Kowa nasa ne, baya nuna wa mutum ƙyashi ko ƙyama, ɗaukan mutane yake duka ɗaya. Kaisa ta gyaɗa kai. A ɗan haɗuwarta da Dad ta kananci hakan a tattare da shi. Ko Abba ba za ta ba wa shaidan cewa yana da jan mutane a jiki irin yadda Dad yake ba. Babban damuwar Alhaji Ashraf ne. Damuwarsa kullum Ashraf, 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 amma yaron baya jin magana. Na rasa gane matsalarsa. Gashi da gata gaba da baya, amma wawa ne. Abin mamaki, karo na farko da wani ya kira mai girma Ashraf da wawa kenan. Zan baki contact ɗina, don Allah idan kin ga Ashraf yana wani mummunan abu ki gaya mini. Kaisa ta kurawa gefen fuskarsa ido har sai da ya juyo. Kar ki damu, ni yayan Ashraf ne. Ya mata bayanin haɗinsa da gidan da yadda ya taso kamar ɗan Dad na cikinsa. Wannan labarin kyautatawar Dad ya sa ta ji Dad ya sake burge ta, ta kuma tausaya masa. Allah sarki, tun daga wannan hatsarin da ya tafi da ran baban Umar, kusan 20 years kenan baya tafiya. Guys, I've been calling you. Khalifa ya tare ta lokacin da ta shigo gida. Security ya ce Ashraf ya ɗauke ki, ina ta kiran ki ba kya ɗaukan waya. Wayar tana silent ne. God, saki sa na samu heart attack. Na ɗauka wani abin ya miki. Me zai min? Ta kalle shi da mamaki. Allah na gani, da ya dinga kiran lambar ta bata ɗauka ba, sai da wani abu ya ɗarsu masa a zuciya. Ashraf banza ne, bai yarda da lamarinsa ba, in dai akan mata ne. No, manta kawai. I'm sorry na sa kin yi ta jira. Wallahi Abba ne ya aike ni kuma aka riƙe ni a can. It's okay, na dawo ai. Gidansu kuka je? Ta bi shi da eh tana haurawa sama. Mom ta cire towel ɗin da ke kanta, tana tunanin ko goge gashin da take yi ne yasa kunninta ya jiyo mata ba daidai ba. Me Uyuni ke faɗa mata haka? Daga kan gado Dad ke mata magana. Ya shirya tsaf cikin rigan baccinsa, pajamas mai kauri na lokacin sanyi. Har yanzu yana fama da jin sanyi, shi yasa safe, rana, dare zaka gan shi cikin shigar sanyi. Tun tafiyar Kaisa yake ta hiranta, magana ɗaya biyu sai ya ce Zainab kaza, Zainab kaza. Sara, ko biki ji me nace bane? Gaskiya ban ji ba, ta faɗa tana gyara ɗaurin rigar towel ɗinta. Nace ba kya ganin Ashraf da yarinyar nan Zainab za su dace? Yarinyar tana da hankali, ga ta da tunanin manya da hangen nesa. Yar hira da muka yi ɗazu na ƙaru da ita sosai. She'll make a good wife to Ashraf. Za ta tallafa masa, za ta iya ma gyara tunaninsa. Wani zance ne yake mata haka? Ashraf ɗinta da guntuwar yarinyar nan? Duk da tana son ɗanta yayi aure very soon, amma ba irin aure haka ba. Babu ta inda yarinyar ta dace da Ashraf ɗinta. Ko kafara ba za ta yi ba idan ta ce Ashraf ba zai taɓa son wannan yarinyar ba. Me kika ce? Dad ya katse ta. Uyuni, baka ganin mu bar Ashraf ya kawo mana zaɓin sa? Ka san yaran yanzu ba a musu auren dole. Tsakani da Allah Sara, idan muka zuba wa Ashraf ido, yaushe kike ganin zai yi aure? Da bakinsa ya ce bai shirya aure yanzu ba fa. Still daddyn Ashraf. Kina ganin zan bari ne ya ki aure ya ci gaba da lalata yaran mutane? Lokaci guda muryarsa ta koma faɗa-faɗa saboda yadda iskancin Ashraf ke taɓa masa zuciya. Ka daina ɗaga murya saboda jikinka. Ki gaya min, idan na zuba masa ido wace irin mata zai kawo? Wadda za ta zo ta sake dulmiya shi cikin rayuwar gafala? Ka daina yi masa baki. Ashraf has changed. Baka lura ya daina yawon dare ba? Yana zuwa office akai-akai fa. He's been good to you lately. Sarah, ki daina biye wa Ashraf. Ki daina biye masa. Wannan ba gata bane. Fi sabilillahi, haɗa shi da yarinyar da ka gani cikin sati 2 shine gata? Ba mu fa san wani duniya ta fito ba ko kuma wani irin rayuwa ta yi. Yar Hauwa ce fa. Sai me? Shekaran Hauwa nawa da rasuwa? Ba mu fa taɓa ganin ta ba sai yanzu da ta bullo from nowhere tana neman makale wa ɗana. Da ganin ta gold digger ce. Sara ɗaukar rigan baccinta ta yi ta wuce banɗaki, ko amsawa ba ta yi ba. Dad ya yi murmushin takaici. A nan ɗakin ya bata labarin yadda suka yi da sirkinsa Alhaji Sani kafin ya je ya ɗauko Zainab, da ma labarin yadda rayuwarsu Zainab ta kasance bayan sun rasa komai. Yanzu kuma saboda Ashraf tana kiran Zainab da marar asali, ko da mom ta fito share shi ta yi ta kwanta gefensa ta kashe wuta. Ga classy mata nan da Ashraf zai iya aura, amma ana shirin haɗa shi da wata mai kama da 'yanci rani, ba zai saɓu ba. Zulfa ta auri Tahir, sai kuma Ashraf ɗinta ya sake jawo musu wata gold digger, ba za ta ma yi magana ba. Idan aka fito da laifukan Tahir, shi da kansa Dad ɗin zai janye maganar wata Zainab, tunda talaka ba shi da amana. Yadda Tahir ya raba Zulfa da iyayenta, ba za ta bari Ashraf ya auro wacce za ta raba shi da iyayensa ba, ko kuma ta zo ta kwashi dukiya ta gudu, tunda Tahir ɗin ma dama dukiyar ya kawo shi cikin ahalinsu. Ta yi tsaki a zuciyarta tana Allah ya kiyaye irin wannan haɗi da Dad ke shirin yi. Gobe goben nan za ta samu Hajiya Halima su fara maganar nema wa Ashraf matar da za ta dace da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.